Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci da ke Basawa a wannan rana wacce ita ce ranar 10 ga watan Rajab shekara ta 1442, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021. Mun taru domin gabatar da muhadara wacce aka yi wa take da zunubai da tasirinsu a cikin al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dacewa, Allah kuma ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu. Idan aka ce zunubi, ana nufin saɓa wa Allah. Idan aka ce saɓa wa Allah, to yana nufin abubuwa guda biyu: ko dai mutum ya bar abin da Allah ya umarce shi, ko kuma mutum ya aikata abin da Allah ya hana shi. Ina fatan mun gane, wannan shi ake kira saɓan Allah. Gwargwadon yadda mutum ya jahilci Allah Subhanahu wa Ta'ala, gwargwadon yadda yake saɓawa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani: "Innama taubatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin." Saboda haka wannan aya tana nuna cewa jahiltar Allah shi yasa ake saɓawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akwai ɗaya daga cikin magabata, Ibrahim bin Adahama. Wani mutum ya zo wajen Ibrahim bin Adahama, sai yake cewa da shi yana so zai saɓa wa Allah. Sai Ibrahim bin Adahama yake cewa da shi, za ka iya saɓa wa Allah amma da ɗaya daga cikin sharuɗa guda biyar. Sai ya ce, waɗanne ne sharuɗan? Sai ya ce masa, idan za ka saɓa wa Allah, to ka daina cin arzikinsa. Sai ya ce, yanzu akwai abin da mutum zai ci a duniya wanda ba arzikin Allah ba ne? Sai ce, to kai yanzu ba za ka ji kunyar ka saɓa wa Allah alhalin kana cin arzikinsa ba? Sai ce, sharaɗi na biyu, idan za ka saɓa wa Allah, to ka fita daga ƙasar shi. Sai saurayin ya ce, ai ba wata ƙasa da mutum zai zauna wacce ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ba ne ya zamanto cewa ya halicce ta ba. Sai ce, yanzu to ba za ka ji kunyar ka saɓa wa Allah a ƙasar shi ba? Sai ce, idan za ka saɓa wa Allah, sharaɗi na nawa kenan? Idan za ka saɓa wa Allah, to idan ka saɓa wa Allah, to ranar alƙiyama idan aka zo za a tafi da kai wuta, ka ce ba za ka ba, kai aljanna za ka. Sai ce Allah, sai ce ai mala'iku sun fi ƙarfi na. Sai ce sharaɗi na biyar, idan ka saɓa wa Allah, ya ce sharaɗi na biyar, idan ka saɓa wa Allah, to idan ya zamanto cewa an baka takaddunka ranar alƙiyama, ka ce ba kai ka aikata ba. Saboda haka sai saurayin ya fashe da kuka yana cewa, ainal kiramul katibun, ainal kiramul katibun. Ma'ana ai akwai mala'iku waɗanda suke rubuta komai. A zunubai suna yin tasiri mai girma a cikin rayuwar mutum ta yau da gobe. Zunubai suna yin tasiri mai girma a rayuwar ɗan adam ta yau da gobe. Daga cikin tasirin zunubai shine Allah ya haramta maka samun ilimi. Mutane da yawa idan suna neman ilimi suka ji karatunsu baya shiga, babban abin da suke kawowa shine matsalolin duniya. Wanda kuma so da dama idan ka kalla za ka ga akwai mutanen da suka fi mu talauci, amma kuma sun yi ilimi sun zama malamai. Me yasa to mu ba za mu iya zama ba? Tasirin zunubai ne. Lokacin da Imamu Shafi'i ya je wajen Imamu Malik neman ilimi, sai Imamu Shafi'i ya haddace littafin Muwaɗɗa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Imamu Malik ya ga kaifin ƙwaƙwalwarsa, sai Imamu Malik yake cewa, inni ara anna Allah qad alqa fi qalbika nuran.
Fala tudfihu bi zulmatil ma'asi. Yace tabbas ni ina ganin alamar Allah ya jefa wani haske a zuciyarka, saboda haka kada ka disasar da wannan hasken da duhun zunubai. Akwai ɗaya daga cikin magabata, Imamul Haramain Al-Juwaini, tun lokacin da mahaifinsa ya haife shi yake so ya zama malami. Saboda haka ya ɗauke shi ya killace shi, ya yi alkawari da wata mata cewa kada ta ci wani abu sai abin da ya bata, baiwarsa ce wacce take shayar da yara. Saboda haka ya killace ta saboda yana son ya zama malami. Ranan nan sai ya je musu ziyara, sai ya ga fuskar yaron ta canza. Sai ya tambaya me ya sami yaron nan, sai aka ce abin da ya same shi shine wata mace ta zo ta shayar da shi. Saboda bai san abin da wannan matar ta sha ba, sai ya ɗaga yaron sama ya sa kanshi a ƙasa, sai da ya amayar da abin da ya sha gaba ɗaya. Saboda irin wannan turbar da ya ɗora shi, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika masa burin shi. Saboda wannan yaron, Imamul Haramain Juwaini shine wanda ya fara sa tubalin farko na ilimin maƙasidin shari'a. Littafinsa Al-Burhan fi Usulul Fiqh yana daga cikin littattafai 'yan kaɗan, yana daga cikin littattafai 'yan kaɗan guda huɗu waɗanda gaba ɗaya ilimin usul yake koma zuwa gare su. Akwai wani mutum da ya rayu a ƙasar Riyadh, kamar yadda wani malaminmu da muka je karatu wajen shi a Riyadh yake ba mu labari. Shi malamin in dai ya ruƙiya sai aljani ya fita, kuma idan aljanin ya fita baya dawowa. In dai ya ruƙiya sai aljani ya fita, kuma in aljanin ya shiga ya fita ba zai dawo ba. Wannan yasa aka fara kokonto akan malamin, anya ba wani ƙulumboto da yake yi. Saboda haka aka zo har gida aka same shi, aka ce malam ya aka in dai kai ruƙiya sai aljani ya fita kuma baya dawowa? Sai ya ce musu ku biyo ni. Sai suka biyo shi, sai ya nuna musu wata gonarsa, sai yake cewa da su iya abin da ya fito daga wannan gonar shi nake ci, ba na cin komai na abin da yake hannun mutane. Saboda haka sai suka gane sirrin, suka ce hau jakinka ka tafi. Duk mutumin da yake so yaronsa ya zama malami ko ya zama mahaddaci ko makaranci, to ya wajaba ya nisantar da shi kallon fina-finai, ya wajaba ya nisantar da shi kallon tsaraici. Duk mutumin da yake kallon tsaraici ba zai iya hadda yadda ya kamata ba. Sannan duk mutumin da yake cin haram shi ma ba zai iya haddace karatu yadda ya kamata ba. Saboda kamar yadda suka faɗa, a idan mutum ya ci abinci, to kowace gaba ta jikin ɗan adam wannan abincin zai isa zuwa gare ta. To in dai ya zama abincin da ka ci haram ne, to sai ka samu kasalar aikata alkhairi da wannan gabar. Shi yasa yanzu za ku ga wani zai iya yin WhatsApp na awa 2, zai iya kallon fim ɗin Hausa na awa 3, amma daga zarar an fara sallah aka yi minti 10 sai ji kamar ya kwaɗa wa limamin mari. Idan ana karatu in aka yi minti 30, minti 40 zai fara duba agogo ya dinga ganin an jima. Sau da yawa tasirin zunubai ne. Duk lokacin da ka ga gaɓarka ba ta ansa alkhairi, ya kamata ka yi istighfari. A suratul Tauba Allah yana cewa walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum. Allah baya son zaburarsu ne, shi yasa ya daƙile su. Saboda haka idan Allah ya da baya son ibada ka, sai ya daƙile ka daga aikin alkhairi. Ala kulli hal, daga cikin tasirin zunubai shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sa al'amuran ka su yi wahala.
Wani zaka ga kullum yana cikin wahala, maƙotansa duk suna ciniki, shi baya yi. Yana ta neman aiki, duk abokansa sun samu aiki amma shi bai samu ba. In mutum ya zamanto haka, to babban abin da ya kamata ya yi shine ya yawaita istighfari, ya yawaita neman gafara a wajen Allah. Allah Maɗaukakin sarki a suratul Talaq yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, to Allah subhanahu wataala zai sama masa mafita, Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Kaga wannan yake nuna cewa duk wanda yake saɓawa Allah, to Allah zai iya kaurara lamuransa su yi wahala. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, innal abda la yuhramu rizqu bi dhanbin yusibu. Allah yana iya haramta wa bawa wani arziki ba don wani abu illa saboda zunubin da ya aikata. Saboda haka yana da kyau mutum ya nisanci zunubai komai ƙanƙantarsu. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine zunubai su sa maka kewa tsakaninka da mutanen kirki. Mutum ya zamanto ba zai iya zama da mutanen kirki ba, kullum yana zaune shi kadai. Kamar yadda aka rawaito daga Alfudail bin Iyad yana cewa inni la'asillaha fa'ara zalika fi khuluqi dabbati wa imra'ati. Yake cewa da yawa nakan saba wa Allah sai in ga tasirin zunuban a ɗabi'un matata da kuma ɗabi'un abin hawana. Saboda haka yana da matuƙar mahimmanci mutum ya sani idan ya ga suna yawan rigima da matar shi, shi da matar tasa duka ba su san sababin da yasa suke rigima ba, ya kamata mutum ya yawaita istighfari. Ya zamanto abin hawansa yana yawan samun matsala, yau taya ta fashe, gobe lagireto ya samu matsala, jibi kaza, shekaran jibi kaza. To in mutum ya ga haka ya kamata ya nemi gafara Allah, saboda ta yiwu wani abin ne ya haɗo su da Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fito masa ta wannan hanyar. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka daina ganin girman zunubi. Yanzu wani Ustaz ɗin in ya ɗan shafi jikin mace ba da sanin shi ba, zai iya wuni yana istighfari. Wani kuma zai iya sumbantar mace ya rungume ta a gaban mutane. Wani idan zai sha taba sigari sai ya shiga bayan ɗaki ya ɓoye. Wani kuma zai iya busa maka taban ma. Me bambanci tsakaninsu? Dukkansu musulmai ne, amma wannan saboda yadda yake yawan aikata zunubin, har zunubin ya mai kanta a zuciya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan mutum ya yi zunubi, to za a mai ɗigo a zuciya. In ya tuba sai a goge ɗigo, in bai tuba ba sai zuciyar a ƙara yin wani ɗigon. Ƙarshe har zuciyar ta zama baƙa ƙirin, wanda idan zuciyar ta zama baƙa ƙirin shi kenan sai ya zamanto gaba ɗaya sai ya daina ganin girman zunubi. Wani mutum ne aka ce masa matar shi tana ɗan yin shegantaka, tana ɗan yin abubuwan da ba su dace ba da aboki, sai ce a gaya mai mai take. Aka ce ai tana bin abokin shi Dubai su je su ɗan yi wasu abubuwa. Ya ce haka ne? Aka ce haka ne. Ya ce to wallahi shi ma sai ya rama. Aka ce ai bai halatta ba. Ya ce a'a, wallahi shi ma sai ya rama, saboda shi ma matan wancan tana kusanto shi sosai.
An taɓa. To kun ga wannan tasirin me? Wannan tasirin aikata zunubai ne. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe ku da azzaluman shugabanni. 1990, 2014, musamman lokacin da Boko Haram mai tsanani a arewacin Najeriya, mutane sun ta roƙon Allah canji, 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 canji. Sun ta roƙon Allah canji, canji, canji. Lokacin da aka yi zaɓe a ranar 28 ga watan March na shekara ta 2015, aka bayyana sakamakon zaɓe a ranar 1 ga watan Afrilu na wannan shekara. Mutane da yawa suna zaton za a samu sabuwar Najeriya, saboda suna ganin an samu canji. Amma me yasa ba a samu sabuwar Najeriya ba? Wasu ma suna ganin gara jiya da yau. Shine saboda shugaban aka canza, amma mu ba mu canza halayenmu ba. Mu ba mu canza halayenmu ba, shi yasa canjin bai samu ba. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa yana cewa wa hikmatullahi la taqtadi an yuwalli alaina mithla Muawiya Umar bin Abdul Aziz. Ya ce a hikimar Allah ba yadda za a yi a wannan karnin namu na takwas. Shi Ibn al-Qayyim a karni na takwas ya rayu. An haife shekara ta 691, ya rasu shekara ta 751. Ya ce a hikimar Allah babu yadda za a yi shugabanmu ya zama kamar Umar bin Abdulaziz ko Muawiya bin Abi Sufyan. Ya ce balle shugabanmu ya zama irin Abubakar da Umar. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka ana sanya wa mutane shugabanni ne gwargwadon irin yanayinsu. Saboda haka wasu suna cewa halayen mutane su ne suke rikida su zama shugabanninsu. Yanzu idan ka kalla za ka ga mutanen da Saidina Abubakar ya shugabanta sun fi mutanen da Saidina Umar ya shugabanta nagarta. Saboda da Saidina Abubakar da Umar waye ya fi? Wane ne ya fi nagarta? Saidina Abubakar. Hakanan mutanen da Saidina Uthman ya halifanta ba su kai nagartan mutanen da Saidina Umar ya halifanta ba. Shi yasa kun ga shi kuma aka masa. Mutanen da Saidina Aliyu ya mulka ya halifanta ba su kai na Saidina Usman ba. Shi yasa rigingimun da ya haɗu da su ragowar ba su haɗu da su ba. Saboda haka haka Allah Subhanahu wa Ta'ala yake sanya shugabanni gwargwadon yanayin yadda mutane suke. Zamanin iyayenmu sun fi more shugabanni lokacin su Sardauna. Mu kuma lokacinmu da yake lallacewar mu tafi, sai Allah ya ba mu shugabanni daidai da mu. In ka ɗauko za ka ga mafiya yawancin mu azzalumai ne. In ka faro tun daga malamai, wani mutum, wata mace mai marayu ta je wajen wani gwamna, sai ta ce masa tana neman taimako. Sai ce mata, to ki samu malam wani. Ya ɗau miliyan 2 ya ba malam, ya ce gashi nan ta zuwa bata. Kullum idan matan nan ta zo sai ya ce mata, wallahi kin san mutanen nan ba su da cika alkawari. Ran nan dai matan nan ta gaji, sai kawai ta zo tana complain, har yanzu gwamna bai cika mata alkawari ba. Sai wani ya ce kawai ki je ki zauna daidai hanyar da gwamna yake wucewa. Ta je ta zauna daidai inda gwamna yake wucewa. Gwamna yana ganin ta ya ce wannan fa? Aka ce yallaɓai, matan nan ce da ka mata alkawari baka cika ba. Sai ya ce ta shigo mota. Tana zuwa sai ya kai ta ofis, sai sa aka kira malamin. Malam yana zuwa yana gani kawai sai ya kama karkarwa, sai ce Kuɗin suna account, za a je a ɗauko mata. Kaga yanzu duk iya yadda za ka kyautata wa malamin nan zato, to ka kyautata mai zato na ƙarshe shine ka ce ya so ya ajiye kuɗin sai interest da kuɗin ruwa da yawa sun taru, sannan ya bata uwar kuɗin ya ɗauki interest ɗin. Wannan shine ka kyautata mai zato ƙarshe, ko ba haka ba ne? Ba wani zato da za ka kyautata mai da yafi wannan. Idan kuma kai amfani da zahiri, me za ka ce? Ya so ya cinye kuɗin. Wannan shine zahiri, tunda ba cewa yake ki nan da wata 2, nan da wata 3 ba. A cewa yake kin ga mutanen ba su da cika alkawari.